Baba? Sannu baba. Kawo a kai maka kayan gida.
Yawa yaro. To yaro.
Yawwa baba.
Sannu yaro.
Yawwa baba.
Ya sunanka?
Sunana Abubakar baba.
Sannu Abubakar.
Yawwa baba.
Yaro,
Na'am baba.
ka kama Allah.
Insha Allahu baba.
Kar ka nufi ɗan uwanka da sharri yaro.
Gaskiya ne baba.
Ka san sharri kan me shi yake komawa.
Haka ne baba.
Wannan mutum ka san shi?
A'a baba, kai ka san shi ne?
A'a, to ai ba in dai an je an taɓa aiki.
To ai dama Malam da Zubi, wato yau da gobe sai Allah.
Kewayawa.
Ita rayuwa ta duniya sai a hankali.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Duk irin abin da za ka yi, kada ka matsa ma kanka.
Gaskiya ne. Wannan magana
Kada ka kuskura ka matsa ma kanka.
gaskiya ne.
In ka matsa ma kanka kai ba za ka ji da daɗi ba.
Allahu akbar.
Kana ji?
Ina jin ka.
A yau an wayi gari. Gashi muna tafiya wajen Alaramma da kai muna ɗauko karatu.
Haka.
Kuma sai gashi ɗin nan kai ke karantarwa.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani?
To ai idan fitsari banza ne, to kaza ma ta yi mana.
Ayya, Malam Zubi. Me yasa, me ya kawo wannan kalma kuma? Idan fitsari banza ne ka za ta yi. Magana ce fa a dunkule. To ni ba wannan ta kawo ni ba, kuma ba wannan magana nake so mu yi ba.
To ina jin ka.
Madalla. Shin yanda muka samu ilimin nan, hana ko kuma meye zai abin nan namu mu haɗa yaran nan da nawa da naka mu tura su su ma su samu ilimin nan?
Ai wannan ka zo da magana mai kyau.
Yawwa.
A wannan babu wani damuwa.
Na'am.
Ni dai ɗana na riga na tsuma shi.
To.
Saboda haka sai ka je ka tsuma naka.
Haka ne.
Sai mu sa rana, sai mu kai su.
To, wannan magana don mai sauƙi ne. Ko ba hanzari ba?
Gaskiya ne.
Tunda ka ambata, to ai duk wani tsuma yaro da wasu abubuwa, ai ba mai wuya ba ne ka roƙan ma yaro Allah, Ubangiji Allah sa ya je lafiya ya samu ilimin nan lafiya. Addu'an uba ko uwa shi ke bin yaro har ƙarshen shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba damuwa, kar ka damu.
Kuma ka san wato idan ka duba duniyan nan,
Eh.
in ka ce za ka zira mata ido, to har za ta ƙare baka gama ganin abu mamaki ba.
Na'am. To ba shi yasa na samu wannan, Allah ya bani wannan tunani ba, na ce mu sa yaran nan su ma su je su yi ilimi. An suka ilimin nan mun fita haƙƙin su.
To ba komai.
Shikenan.
Ni dai kamar yadda na gaya maka, na riga na tsuma ɗana. Kuma in ka san cewa ka tsuma naka, to sai mu sa rana.
Malam, kana so ka kawo wa'ansu bayani ne. Allah ba mu alheri.
To sai an jima.
Allah sa mu dace.
To madalla.
A'a. To.
To, to, to mana, ha? Ha? To, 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 to.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, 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 to. Ha? Kai. Wasa ma kuke yi? Kuna karatu kuna wasa? Wato kullum ina faɗa muku ku riƙa jajircewa kuna karatu, ba za ku abin ba. Juya can, juya can. Kalla can. Ha? To, to, to.
Ɗora mishi wannan allon.
To, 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 to. Ah, kai baka jini? Ha?
Ka gama mu iya na rubutun shan tufa?
Eh, na gama mata tuntuni, ta ce in jira ta ta karɓa, amma ba ta zo ba, ni kuma ban ma kai mata ba.
Ni fa gaskiya na gaji da karatun nan. Har yanzu fa bana gane komai haddace ba.
Kaf, ni tuntuni na haddace, kawai ma ya kamata ka tashi mu je mu kai malam.
Shikenan, mu je. Mutum ni fa yunwa nake ji. Wallahi na je gidan uwar ɗaki na bata gama abinci ba. Anya ko ba za mu je mu bara ba?
Haba da wani bara kuma, mu da aka turo mu karatu Musa kawai sai ka ce mu kama hanya mu je bara. Gaskiya ba zai yi ba. Kamata ya kai da baka gane karatu ba kawai mu je mu ci gaba da nazarin karatu haka gane.
To kai in banda abinka ka taɓa ganin karatu ya yiwu da yunwa? Ta ina ma zai zauna?
To gaskiya yanzu ni ba zan je bara ba, sai dai mu je wurin uwar ɗaki na, ƙilan ta gama abinci sai in karɓa in baka, sai ka ci, kaga sai mu je mu karatun ko.
To yanzu ka zo da bayani.
Kai. Ko shi wannan abokin nawa saboda Allah. Saboda shi Allah ya bashi karatu dan ni Allah bai ban ba. Dan haka za mu tafi ga Allah mu mun ɗauka. Ga tabarma. Kuma ya ce sai mun ɗauki akwati. Mina mina. Saboda shi Allah ya bashi karatu dan ni Allah ya ban karatu. Ai baiwa ta Allah ce. Ni ma kuma na san Allah zai ban. Alhuda kenan sarkin karatu. Bari in bi shi in ga daidai abin da zai yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. La yaya. Yaya, kai ne a garin namu?
Wallahi Allah.
Kai yaya.
To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na ga gidan shiru ne.
Sun je gona, baba kuma yana nan.
Allah.
Yaya, me ka zo mana da shi?
A'a.
Baba?
Saurayi mijin ‘yan mata. Barka da zuwa.
Ina yini baba?
Lafiya lau. Ya yau?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Wallahi karatu alhamdulillah baba.
To alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya muku albarka.
Mun same ku lafiya?
A lafiya lau. Sannu da ƙoƙari. Haka ake so kuma haka ake yi.
Wa alaikum assalam.
Sannu.
Ba ko muka yi da gidan yau? Yaya?
Masu san da zuwa.
Ina yini? Ina gajiya.
Na gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, ya makaranta?
Wallahi alhamdulillah.
Ina fata an samu abin da ake nema.
Ai insha Allah ana dai ta ƙoƙari. Alhamdulillah.
To madalla, alhamdulillah, san da zuwa.
Alhamdulillah.
Ke ya na ga kowa na murna ke ranki a ɓace?
To baba, ba shi ba ne.
Shi ne ya yi me?
Ya tafi ko irin ɗan waiwayen nan ma babu.
Oh, ka ji sha sha sha. Mutumin da ya je kuma yana neman ilimi kuma Allah ya ba shi ilimin bakin gwargwadon hali. Eh? Ba shi ga yadda ya zama wani? Saboda haka shi duk irin abin da kika gani ba abin da ake ma a ƙasa da rayuwa da komai irin ilimi. Muddin Allah ya sa ka daure ka samu ilimi ka gama da komai. Wannan in Allah ba shi ilimin nan yana iya.
Ma ƙasan nan gaba ɗaya. Sai ai mai manna tare da addu'a. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin baba. Amin baba.
Allah sa ku gama lafiya.
Amin. Wai zuwan kenan dama?
Yawwa.
Zuwan kenan.
Ashe kuka tsaya nan cirko cirko haka ba a
Wa
Ato.
shiga ciki ba?
ai ni tunani na ma zan tadda amarya a gidan ta zo su ce mun ga ruwa, kawai na ganka kuma.
Ba? Eh.
Kai.
Mu shiga ciki, mu
Yaya na,
Wannan yarinya.
shiga ciki.
me ka kawo mun?
In mutum yana da katana sosai sai.
To a bani ruwa tukunna, in na sha ruwa sai in ga me na kawo miki sai ki gani.
Yau garin da rana.
Shi ne nake gaya maka ai.
Eh, akwai rana yau garin.
A'a to kuma.
Gani baba.
Abin da nake so in gaya maka. An ce kafin a yi da mutum ya yi da kanshi. Kafin ka tafi, ka je ka gaida babanka, Malam Jazuzu. Yi sallama. Kai mai gaisuwa irin na ladabi na biyayya. Ka ce to kai fa za ka koma. Kaga ko da za mu gamu da shi wata rana, ba zai mun gwabo da cewar a'a ka zo, Mansur ya zo ya koma ba, bai zo ba.
Ba shi da mita.
Ehem, a'udhu billahi.
Ba shi da mita.
To abin da za a yi kenan.
Dama wannan fitowar da kaga na yi ma, ni ma akwai niyan hakan a wurina. Ina so sai mun yi sannan in zo in ɗauki kayana sai in tafi gurin aiki.
Yawwa, yawwa, ka ko kyauta.
Yaya, amma ni za ka dawo ko?
Ka ji ta.
Zan dawo mana, duk da dai karatu na tafi zan dinga dawowa lokaci bayan lokaci.
Kin ga ko ina raba ki da irin wannan maganganu, mutumin da ya tafi neman ilimi. An fa ba tunda ilimin ne ya fara jiki ya shiga kwakwalwar shi ya fara keta jikin shi. Shi ba sa'awan zama nan yake yi ba fa.
Ko kaɗan.
A saboda Allah.
Ko kaɗan.
Yaushe zai dawo? To in ya dawo mai zai maki?
Abu bai isa fa baba.
Ni ne zan yi wannan kalma, yaushe zaka dawo? To na tattara na barwa Allah yin sa. Ubangiji Allah baka ilimi fiye da yadda ke tsammani.
Amin. Ina fa? Ina fa za ka?
To shikenan, bari
Auna abun farin ciki.
To ai baba, ni ina so in dinga ganin yayana.
in ƙarasa da ni.
To shikenan.
Bari in je.
To na
Kamun addu'a
Sai ka dawo.
gode.
Adalla.
Yawwa.
Ke ba haka ake yi ba. An sani rabuwa da ɗan uwa in dai ana ganin cikin farin ciki abu ne mai wuya, amma dannewa ake yi, kin ko? Yawwa, kamar cikin farin cikin nan an ta addu'a shikenan. Halas.
Karatu kuma ba?
Yawwa. To abin da nake nuna maka kenan. Wancan magana dai kar kurkura ka tada ita.
Jauro, ya ake ciki ne?
Aboki, shanu na ɗaya ba shi da lafiya, kawo kuma ya ce burni zan je in sai da shanun nan. Ni kuma ina tsoron burni saboda wajen tsallaka titi. ‘Yan burni akwai gudu da mota. Ka san mu ‘yan ƙauye muna tsoron mota.
To, Eh.
Saboda haka ni nake tsoron zuwa burni wajen tsallaka titin nan.
To, ai ni baka san wani abu ba. Ba wai zuwa birnin ba ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni? Ya gida? Ah, barka da yawa.
Sannu baba.
Sannu.
Ina yini?
Lafiya lau?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Dama na kammala hutu ne zan koma makaranta, shine na ga ya kamata in zo in yi maka sallama.
Allah sarki.
Na'am.
Har ka gama hutun?
Wallahi na kammala.
To ya karatun?
A karatu alhamdulillahi, domin na gama satu zan fara rubuta Alkur'ani insha Allah.
Kana nufin za ka rubuta Ƙur'ani kenan?
In Allah ya yarda baba.
To ba damuwa. So akwai wani laƙani da zan baka wanda yake na kafin tilawa sosai.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan Ƙur'anin naka da ka haddace,
Na'am.
za ka je za ka rubuta ƙafa uku ranar Laraba ake rubutawa.
Alhamdulillah.
Kana ji ko?
Alhamdulillah.
Ka yi ƙoƙari ka rubuta.
Na gode.
Ka riƙe da kyau.
Na gode sosai baba.
Ka riƙe da kyau.
Na gode.
Sannan kuma bari in ɗan baka wani abun nan. Ka je da kai da shi wannan abokin naka sai ka A'a, kai ke haba.
Amma da ka bar shi ai. To ba matsala.
Mai karatu ai ka san wanda yake karanta Ƙur'ani na buƙatan wasu ƴan kuɗi a hannunsa.
Gaskiya ne.
Eh, a ƙara dagewa sosai, ka ji?
To na gode sosai. Na gode. Na gode sosai.
Masha Allah. Allah ya kiyaye hanya.
Bari in gaida su a ciki.
To ba komai.
To madalla.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Masha Allah.
Wannan rubutu ne. Baba ne ya bani, kuma shi rubutun nan na kafin tilawa.
Dai amma fa ike na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Babu damuwa. To ga dai rabonka dai in ka aje abinka a hannunka.
Kuma dai?
A to ya zan yi? Baba ya bayar ya ce mu raba.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
A'a.
Ka san to ya ake ciki ne wallahi. Akwai ɗan wani abin taɓawa a cikin nan ne? Eh? Menene?
Amma alhamdulillah, ai komai normal ita.
Alhamdulillah in dai komai normal ake. Ka san ya dai? Menene
Malam! Malam! A'a, Mansur, me yasa Musa kuma?
Na? Magani ne aka sa na kafin tilawa aka bani daga gida na kawo mishi wallahi shine daga sha kuma ya fara.
Subhanallah. Ha! Daga shan rubutu kuma? Abin da nake so da kai. Kama shi mu shiga da shi gida. Eh, kama shi. A'a, sannu.
Rubutun da aka bani kawai shine ya faɗi ya fara mutsu-mutsu ga baki.
Ƙwarai kuwa, haka aka yi. To amma Mansur, ka ji tsoron Allah, ka faɗa mana shin wane ne ya baka wannan rubutun har ka baiwa Musa ya tsinci kanshi a cikin hali da yanayi irin wannan?
Eh, gaskiya an bani rubutun ne dan in sha. Ni kuma sai nake ganin cewa na wadatu da abin da Allah ya bani. Ɗan uwana ne yake buƙata. Shine na rubuta sai na bashi ya sha. Kuma wanda ya bani maganin ai ba wani ba ne, baba ne ya bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana nufin rubutun da na baka dama ba kai ka sha ba? Ɗana ka ba?
Eh, shi na ba ya sha. Tunda na ga shi ke da buƙata.
To.
To ai kai na so ka sha wannan rubutu. Ya za a yi a ce kai ka haddace Ƙur'ani? Kana gaya min wai cewa har ma za ka rubuta Ƙur'ani? Shi yasa na baka wannan dan ka sha, shi ne ka je ka ba ɗana.
Malam Zazuli, wannan rubutu da ka ba da ka bashi ne don shi ya rasa ƙwaƙwalwarsa ta karatu, ta hadda, ta satu.
Ƙwarai kuwa kai da ka malam.
A'a, ai tambaya ne nake, ai gashi magana ta fito ƙwaro-ƙwaro.
Eh.
To sai kuma shi Allah bai zai sha ba, sai ba ɗanka ya sha, ya shiga wata matsala ta kurancewa yanzu gashi bai ji. Sai dai gamu da ido amma bai ji kuma bai iya buɗe baki karanta wata harufa.
Dakata malam. Dakata. Bari in gaya maka. Dama can ni ba ƙaunarka nake.
Ya shiga wata malami. Ai ni ba abin da zan ce maka sai godiya.
Wannan ba komai.
Yawwa, alhamdulillah an gode wa Allah sai dai ai ta haƙuri.
Ai ita rayuwa haka take ai.
Yawwa, to ka gani?
Wannan ba
Allah sarki. Shi sha'anin rayuwa haka yake.
Gaskiya ne.
Wani zai ɗauki nashi da zafi, wani zai ɗauki nashi da sauƙi.
Ba
To duk wanda ya haƙuri sai ya ga abin ya zo ya wuce.
gaskiya ne.
Na gode. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya lafiya nan kana su koyar da kai?
Wala akwai matsala.
Wace irin matsala kuma?
Maza ka je ka samo jaɓa da kyankyasaye guda bakwai ka zo da su, za a farraƙa su.
Abin da nake so in gaya maka, a wata kalma da ake faɗi ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ka yi tunani da kyau a ƙwaƙwalwarka, a matsayinka na mai hankali. Shin duk abin da ya zo maka ƙaddara, to ka rungume shi ƙaddara ce. Mai kyau ne ko mara kyau ne. Saboda haka wannan abu ka bar ma Allah yinsa. Kawai. Duk abin da ka ga baka same shi ba, Allah ne ya rubuta, ko mai kai kuma ba za ka same shi ba. Wani al'amari ne daga Allah, duk abin da kake so in Allah ya raba ka da shi to rungumi kaddara, ba mai kyau ba ne kai a gare ka. Sai ga Allah ya maka sakamako da mai kyan fiye da wanda kake tsammani. Don Allah don annabi ka janye wannan abu, kar kurkura ka wannan abu a zuciyarka, ka bar ma Allah yinsa. Kawai shi zai ma maganin abin. Ba wani wanda ya isa ya maka maganin wannan abu sai Allah fa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na ji wannan nasihar naka.
Na kuma gode.
Insha Allah zan yi amfani da duk abin da ka faɗa min. Kuma wannan ƙaddara na riga an ɗauke ta. Allah ya sa ka shefa alkhairi.
Amin.
Insha Allah na haƙura.
Saboda haka shikenan. Allah ba mu alheri.
Na gode.
Ni ke da godiya.
Yanzu kai ni ban la inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga Allah muka zo ga shi za mu koma.
Dama haka kake? Ai ban taɓa sanin kai maƙiyina ba ne sai yau. Yau Allah ya tona asirinka. Duk tarayyarmu da kai, ashe duk wani surutai da wani waye da kake yi, ashe ka kulle ni a zuciyarka.
Ni malam?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu malam saboda Allah tsakanin ni da kai ka dubi tsabar ido na ka ce ni maƙiyinka ne. Haba malam. To kai kuma abin da shaiɗan ya zana maka kenan a zuciyarka ya zo ya taka gaya min ni.
Babu wani shedan. Haka Allah yake al'amarinsa. Domin idan mutum baya son ka a hankali sai Allah ya nuna ma. To yau Allah ya nuna ma.
Malam Jazuli, na rantse da Allah ban yi tsammanin za ka kawo wannan kalma a kaina ba. Amma tun kai, ai dama an ce in kai haƙuri ba abin da ba za ka gani ba. Amma kai tun da Allah ya sa ni ɗin nan ka yi furuci, ni maƙiyanka ne, to amma Allah ya sani ni ba maƙiyinka ba ne. Ni ba maƙiyinka ba ne, amma tun da ka ce haka, na barka ga Allah.
Babu wata magana da zaka ga min yanzu. Ba wata magana da zaka ga min. Allah ya riga ya nuna min kai yanzu. Don haka ka tashi ka bani waje.
Yo, ai dole ne tashi in baka wuri.
Eh, ka tashi, bana son ganin ka.
A nan,
Eh, bana son ganin ka, tashi ka tashi ka tafi.
saboda na zo wurinka.
Ka tashi, ka tashi, bana son wata magana. Tashi.
To shikenan. Amma dai kalmomin da ka faɗa ma yaron nan in bacin Allah ya taimaka ba, ni na warware mai komi daki kenan.
Ka fita ka bar gida.
Irin wa na bar maka gida mai gida.
Fita ka bar. Eh, fita ka bar, kar ƙara ganin ka.
Na bar maka gida. In ban da surkulle ina yaro zai samu bakar jaba har da wasu kyankyasai.
Ban san ƙara ganin ka a nan gurin.
Har da kyankyasai.
Ban san ƙara ganin ka.
Ba ko ka ƙara gani na.
Eh, kar ƙara ganin ka. Na gaya maka.
Kai ka samu masa bakar jaban mana da kyankyasai bakwai.
Na gaya maka.
Malam mai kyankyasai bakwai.
Maki.
Salamu alaikum.
Lamma sami'u zikira. Wa alaikum salam.
Sannu, sannu.
Yawwa, sannu ba.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa, sannu ba.
Yawwa. Abokinka fa?
Abokina na sarki. Ai ko kin zo wurin shi ne?
Na zo gurin shi ne.
Ai ko ya ɗan je wani gu amma yana nan zuwa. Ki ɗan zauna. Eh, ki zauna. Kai. Yawwa.
Yawwa.
So, ina ganin Alaikum salam. A'a. Barka da zuwa.
Malam.
Na'am, san da zuwa.
Yakwa.
San da zuwa.
Bismillah.
Yanzu kake tafe?
Eh.
Ai kuwa ga baƙuwarka tana ta jiranka.
Na zo wurinka ne.
Eh, ya aka yi kika zo nan kika wannan irin zama?
Na zo wurinka ne ya ce in zo nan in jira ka.
To, kin zo nema na ne? To, alhamdulillah.
Wallahi shi ne ma wallahi nake dan mata rubutu na farin jini da kasuwa.
Bismillahir rahmanir.
Kaga har ma na ba ta shasha, kuma ga wannan ma ina rubuta mata.
Maganin farin jini shine wannan kake rubuta?
Da na kasuwa ba.
To, ina zuwa, dakata, dakata, kada ƙara ɗora alƙalamin nan.
Yanzu ma kaga na kusan ƙarasa in wanke in
Kada ƙara ɗora alƙalamin nan. Shine kake rubuta mata wala qaitu bin kai. Sunanka ne fa nan. Maimakon ka sa binnini abokinka, shine kake sa mata bin kai. Farin jini ai ta gama farin jini tunda Allah ya sa ta same ni, ni kuma na same ta.
Kai dai ka cika abin nan.
Na cika wallahi tallahi, na cika, na cika din. Malam, me yasa zaka yi min haka ne?
Mene maka?
To ga cin amana kiri-kiri. Ka rubuta sunana mana.
Wannan ne cin amana?
Eh, shine mana ka rubuta sunana. Ai ka san sunana, shine ka rubuta sunana.
Maganin farin jini ke nake rubuta mata.
Farin jini ai ta gama farin jini.
Da na kasuwa.
Kasuwa?
Eh?
Tunkiya ce zan kai? Balantana da na kai a sayar da wuri.
To kaga na ma kusan ƙarisawa.
Kar ka ƙarasa. Duk sashin nan namu, duk sashin nan namu, ni ne zan maka haka. Menene ban sani ba gashi nan.
Ya baiwa Allah ina mata rubutun abin nan kana ka zo kana ta abin nan.
Kin sha wancan?
Na sha.
Ya baki kin sha?
Ya bani na sha.
Ka shanye.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ji
To fadda yau, to fadda me yau.
Kai. Kai dai, kai dai, kai dai.
Malam bai tsammanin za ka yi ma. A'a, a'a, a'a. Tun da yake abin haka ne, tashi mu tafi. Haba malam, haba malam. Menene ban sani ba? Ba na rabo da shi din. Gashi na gani gashi. Me ban sani ba? Wuce mu tafi. Kar ki ƙara zuwa nan in ba tare muka zo ba, ko da kin zo ki wuce ma, kar ki sake mai magana. Malam, abin da kai mana nagode. Nagode, za ka ga sakayya.
To kai
Wannan cin amana ƙiri-ƙiri malam, ka ci amana ta.
ba zancen cin amana.
Gashi na gani. Mu tafi.
Kai ka ɗauka kai kaɗai kake son ta, ai ni ma ina son ta. To sai dai mu yi kare jini biri jini ni da kai a kanta. Yawwa. Ka ji in gaya ma da kyau. Kuma wannan rubutu da na bashi shi na so ya sha.
To yanzu ya za ka yi da shi? Sai Allah bai yarda ba ya sha. Sai na ka sha.
To bari in gaya maka. Ba Ƙur'ani ba ne?
Shi ne.
To shi kenan. To kai ka je tun daga bakar hannasi babu shi akan kai in ban da Fatiha da bismillah kawai, wannan ma saboda kawai darajar za ka ci gaba da salloli ne kawai.
Malam da duri. Alhamdulillah, na yi ma Allah godiya, Allah ya san ne mai godiya. In dai zai karanta Fatiha, to ai an gama. Ai an gama. Kuma ni tun da ka nuna man wannan, ka nuna man ga halin da kake so da ɗana, to in Allah da ba abin da zai shafi ɗana sai alheri. Ai ni ina nufin ka da alheri ne. Reshe ne ya juye da mujiya. Allah ne kai inda kana da ƙwaƙwalwa, kana da iliminka. Ah, ai wannan ya isa ishara a gare ka. Da sai ka ƙyale min yaro na yadda Allah ya tsare min shi. Amma za ka shiga wahala in ka ce kana so ka ga bayan wannan.
Wato,
Ai ko yanzu ma duk mutumin da aka ce ya haddace Qur'ani, aka ce yanzu ba komai akan shi sai Fatiha da bismillah, shi ma albarkaci kawai salloli ne.
To alhamdulillah zai karanta Fatihan da bismillah. Da kuma wanda ba zai iya buɗe baki ya karatun ba sai dai ga mutane duru-duru da ido.
Wannan saboda ya ci darajar musulunci shi yasa zan bin mai wannan.
To na shine na gaya maka da reshe ya juye da mujiya da wanda ya rasa bakin shi da kunne. Har da zai ka ina zuwa.
wato algafata malam.
Abin da ya taɓa ni dole ne in nuna, dole ne in nuna abin ya taɓa ni.
Ba shi kalisa.
Dole ya taɓa ka, gaskiya ne.
To saboda haka yanzu ka duba wai wannan ni na wani za a yi ma yadda muke da malam.
Wato, akramakallahu.
Eh?
Akramakallahu. A gaskiya wannan turba da aka ɗauka ba a ɗauki turbar koyarwar addinin Islama ba. Ka sani fa algafata malam. Kai mahaddacin Alƙur'ani ne. Kuma duk abin da ke faruwa ka sani. Ka san abin da ya fi cancanta ya fi dacewa. Bai kamata a ɗauki wannan tsatsauran mataki da aka ɗauka akan wannan bawan Allah ba. Haba algafata malam.
Ya za a ce Ba ɗana ba ne za a ci Ƙur'ani sai ɗan wani.
Amma yin Ubangiji ne fa, haka Allah ya nufa. Idan ka sani karatun Alƙur'ani baiwa ce Allah yake yi wa wadda ya so, a kuma lokacin da ya so. Haba Allah gafarta malam.
Ka fahimta da kyau. Na ji daɗi da maganar nan da kai. Saboda haka shi inda yana da hankali da yana da tunani da bai wannan kalmar. Ai Allah masa wurin ne kuma karatun Alƙur'ani magana ce ta Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To amma tunda Allah ya bashi, in Allah da babu abin da zai same shi, kuma duk irin abin da kake so za ka yi akan wannan ka je ka yi. Ga ka ga Ubangiji ne. Kuma za mu mutu mu koma.
Akwai ko yanzu na yi ai.
Kai ne?
Ko yanzu na yi.
Allah shiga wata mala. Ai dan nan na so in aiko ma da makanni, sai na ce to kila baka sha'awanta, ni tawa ta nuna.
Allah sarki. Ai da ka to min da ita ai. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Malam, sannun ku da
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Yawwa malam, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya. Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Madalla. Sannu.
Malam, dama ji ne ana ta ba da labarin
Na'am.
Ana cewa malam gobe da nisa.
Wannan haka yake.
To shine malam, na ga ina da wata 'yan matsala. Na ce bari in zo wurinka ko za ka yi min wani taimako a kai.
Wace irin matsala kike tafa da ita haka?
Wallahi malam, ina ɗauke da ciki yanzu. To ni kuma babban tashin hankali na cikin nan ba na son shi. Inda yadda za a yi malam, duk yadda za a yi dai a taimaka min a cire wannan cikin da nake ɗauke da.
Gaskiya ne. Wannan abu ne mai sauƙi. Kin gane ko?
Ina jin ka.
Matsala ɗaya. In har zan ji dumus, to buƙatar ki ta riga ta biya.
Malam, in dai magana ta kuɗi ce ba matsala. In dai magana kuɗi ce ba ka da matsala, insha Allahu za a baka. In har zan samu in rabu da wannan cikin.
A
Domin babban tashin hankali na shi ne.
gaskiya ne. Ai ko buƙatun ki sun riga sun biya in dai na ji dumus.
Na ji daɗi sosai malam.
Wannan kake damu. Kake damu wannan baiwa Allah.
Yarinya. To Allah ina so in maki wata tambaya.
Allah ya sa na sani.
Kina da aure ne?
A'a baba, ba ni da aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. To kin ga kin aikata wani babban laifi wanda ya fi miki sai shi Allah kawai. Kuma gashi kina so ki aikata wani babban laifin mai muni wanda ya fi wancan muni. Ah, ya fi wancan muni mana. Tunda kisan kai za a yi. Ko? To, ni ma na ma rasa abin da zan ce. Don Allah don annabi ki haƙura. Abin da Allah ya yarda da ikon sai yake tare da ke, wannan mace ne namiji ne, ki bari ki haihu. Kar ki yarda ki ce za ki salwantar da shi ko ki salwantar da ita. Sirri ne na Allah. Baki san abin da za ki haifa ba. Kasurgumin malami ne, kasurgumin mai kuɗi ne, kasurgumin shugaban ƙasa ne. Gashi nan dai Allah kaɗai ya sani in namiji ne, in kuma mace ne ma hakan ne. To don Allah don annabi kar ki kure ki aikata wannan. Ga abubuwan da yawa amma ki haƙura. Ki bari Allah ya buɗe ido lafiya. Allah sa ki rabu da shi ko ki rabu da ita lafiya, abin da Allah ya sa a cikin nan. Ni ina baki shawara ne. Abin nan dai ba a jikina ke ba, a jikinki yake. Amma da ka zo da wannan ƙuduri, don Allah don annabi ki miƙa ma Allah al'amarin shi, ki haƙura kawai ki bashi ki ga hukuncin Ubangiji. Amma in abin ya ɓata maki rai, ki yi haƙuri.
A'a baba, me isa zai ɓata min?
To.
Baba, ai gaskiya ka gaya min. Kuma a duniya da a ce ana samun dattijai irin ku baba, da ba mu shiga matsala da dama.
Alhamdulillah.
Kuma da ba mu ringa shiga cikin wahala ba. Na ji daɗin shawarar da ka bani kuma na gode sosai baba, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah yadda za a kiyaye.
Amin. Allah sa ki gama lafiya.
Amin ya Allah baba.
Kuma Allah ya raba ku da wannan ciki lafiya.
Amin ya Allah baba.
Yawwa.
Malam, na gode, ka yi haƙuri. Zan Na gode, Allah saka.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Malam Jazuli, abin da ya kawo ni, na zo ne in baka haƙuri.
Fa dama ba ƙaramin maƙina ba ne.
Ni malami?
Kai ɗin. Domin akwai yaron da yake neman yarinya. Aka raba shi da ita. Na ce zan farraƙa su. Na ce je samo jaɓa da kinkisaye guda bakwai. Kai kutun kutun ka hana. Gashi yanzu wannan mata zo. Kai kutun kutun ka hana.
Ashe wancan baka manta ba.
Ya za in manta? Kai duk hanyoyi na kana so ka toshe ne?
Allah baka haƙuri.
Kuma idan ba a yi hakan ba, ya za a gane cewa malaman zaure suna da laƙani? Ai ta hanyar hakan mutane za su san cewa malaman zaure suna da laƙuƙuna daban-daban. Ko baka ji sunana ba ne? Gobe da nisa? Da haka ka tashi ka ban waje. Ban san ganin ka.
Malam, to Allah baka haƙuri, ai ta zama a zaure.
Ka tashi.
Ai ta zama a zaure malam.
Eh. Ɗana da ya kurmance, kuma ɗanka Alƙur'ani da ya samu, amma yanzu babu fatiya kawai ta rage mai.
Ni da abin da
Da haka ka tashi kai ma ka san abin da ake gamu gobe da nisa. To ka tashi ka bar wajen nan. Za ka ga abin da zai same ka. Kan ƙara ganin ka a nan wurin.
A'a, ni fa ni in dai ni ne.
Eh, ka tashi, ka tashi.
Haka ne ko?
Eh, ka tashi ka bar mun wuri.
Allah baka haƙuri.
Tashi ka bar mun wuri.
Dan Allah, dan annabi. Malam.
Ba na son wata magana. Ka tashi. Aikin banza kawai, aikin wofi. Haka kawai mutum. In ba dan haka ba, ya za a yi mutane su gane cewa malaman zaure ba su da laƙani? Ai ta hanyar haka wannan laƙanin shi ne aikin banza, aikin wofi.
Wai shin kai, yaushe za ka ƙara aure ne? Saboda gaskiyan magana, ni na gaji da ganin ka a haka. Saboda Allah. Martaban mutum da darajar mutum da kwarjinin mutum fa yana da mata. Na gaya ma kai ka san wannan.
To baba, ai ni kaina ina so in ƙara auren, to amma tunanin da nake yi sha'anin matan ne shi yasa. To amma insha Allahu dai zan yi ƙoƙari zan ƙara.
Saboda Allah. Darajar mutum, mutuncin mutum, karamcin mutum fa yana da mata. Kai kanka ka riga ka sani.
Kaka,
Gaskiya ne baba.
kaka,
To na gaya ma.
Ni ma
ina wuni? Ina wuni kaka?
Lafiya lau.
lafiya lau.
Ya aiki?
A'a. Ina ka fito gona, ina za ka gona?
Garin nan.
Ya!
Gaskiya ne baba.
Mai farin iri ɗan baba.
Ai kaka, so nake in zama sarkin noman garin nan. Ni kaɗai in dinga cika mana rumbunan mu da hatsi. Mu da hatsi.
Ai, akwai maza gabanka, sha sha sha. To Allah, kai dai kai bakin ƙoƙarinka, a?
Kaka, baka yadda ba?
Kai bakin ƙoƙarinka.
Ina wuni?
Haidar, an dawo?
An gama aikin ne.
To ya yi kyau ƙwarai da gaske.
A to ka kyauta, tunda ka gama.
Ga abinci na kwanan nan ka ɗauka.
To shi kenan. Bari in kwashe wannan.
Abincin nashi ne? Ai, da na sani, da na sani, da na cinye kafin ya zo.
A'a baba, ka cinye?
To, wannan dogo solobiyo.
Eh.
To, ka gane? Duk irin abin da za ka yi, ka yi abin da za a yabe ka, kar ka yi abin da za a zage ka a gari.
Wannan gaskiya ne baba.
Ka gane?
Mm.
Yanda na yi suna a garin nan na mutunci na kirki na wasu abubuwa in sun samu, in je in daidaita kuma a ci riban abin. To kai ma kai ƙoƙari ka zamo haka. Ko da bayan ba ni.
To shi kenan baba, insha Allah.
Yau. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin. Sannu baba. Sannu baba. Sannu, sannu, sannu baba.
Awo.
Sannu
Mansur.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Kaga Yarima ɗan sarki. Barka da zuwa.
Eh, muna lafiya?
A lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Abin da ya kawo ni ƙofar gidanka shine akan maganan Jamila. Saboda na ga daga an yi 40 yanzu.
To ai in dai magana Jamila ce, ba gona ya kamata ka zo ka nemi auren Jamila ba. Don haka ba abin da zan ce maka game da maganar Jamila.
To amma gani ne kai ya kamata in fara samu da maganan ko?
To, ni dai bayanin da zan iya maka kenan. In dai magana Jamila ne, ba ni da wani abin da zan ce maka saboda ba hurumi na ba ne in ce wani abu akan ta. Da haka ka gama tafiya ta sai an jima.
Ni za a yi ma rashin mutunci? To ai na san abin da kake takama da ita. Gona ko? Za ka ga abin da zai biyo baya.
Gaskiya dai ya kamata damunan bana kar ta ƙare kina gidan nan wallahi, saboda kina fa cinye mana shinkafa.
Shinkafan da in ma za a ci sai an tsinke.
To dan garin ku ai duk shi muka ci muka girma, ke ma shi zaki ci. Wani kaza wallahi kin cinye.
Lallai yayana kana son cin daɗi.
Aljanna ma daɗi aka ce a cikin shi, ai ba wahala a cikin aljanna.
Ko?
Wallahi. Kazan bari.
Wai ba ki gama gyaran shinkafan har yanzu?
Na kusa gamawa.
Kina dai wasa dai Jamila.
Na kusa gamawa.
Ni zan fita. Master,
To yaya? Da Allah ina son dama za mu yi wata magana.
To amma Master, tun ɗazu na cin gidan nan. Baka zo da magana ba sai zan je masallaci.
Haƙuri za ka yaya.
Zauna. Ina jin ka.
Yaya, dama ina so zan yi balaguro ne, zan bar garin nan ɗan shiga wani loko, saboda gaskiyar magana mutanen garin nan sun sa min ido, sun sa ni a gaba.
Balaguro kuma Master? Wani irin balaguro za ka yi? Master? Kar fa ka manta Master, ka faɗin garin nan ba ɗan da ke da karatu a kansa. Ilimi dai da sanin ya kamata a kansa irin ka. To a matsayinka mai ilimi, na mai ilimi, ya kuma za ka kama magana tafiya balaguro wani wuri? Ka ce za ka je balaguro wani wuri, ai kuma abu ba zai yi kyau ba.
Yanzu yaya barin shi za ka yi tafi?
Haba ƙanwata, ki kwantar da hankalinki. Ke ma
Na amince ka je. Amma fa da sharadi. Duk inda ka shiga, a duk inda kake, ina so ka kula da kanka. Ba na so ka je ka dawo da wani irin ɗabi'a na daban wanda ban san ka da shi ba. Don haka ka kula. Kana ji ko?
Ina ji yaya. Insha Allahu za ka same ni akan tarbiyyar da iyayenmu suka ɗora mu akai. Kawai dai abin da nake buƙata shine ku ci gaba da taya ni addu'a.
Haka ne, addu'a kan muna kan shi kullum, sai dai mu ƙara zage dantse. Mu ci gaba da yi, mu ƙara himma.
Na gode.
Bari in je masallaci.
Ni ma ai sai na yi sallan zan tafi, bari in ɗauko.
To kai sauri, ba ka ba za ka rasa.
Sannu malam. Sannu. Sannu. Ba ka da lafiya ko?
Ciki na ke ciwo.
Sannu. Sannu yaro. Sannu. Ungo. Ga magani. Ga magani, ka ji ko? In ka je, ka sa shi a cikin ruwa. Ɗan kaɗan, in ruwa ya ruwan zafi ya tafasa. In ruwan zafi ya tafasa sai ka ɗauki wannan ka sa ka rufe shi ka bar shi. In ya jiku sai ka sha ruwan. Ba za ka ƙara ciwon ciki ba. Ka ji ko?
Na gode.
Ka tashi ka je gidan nan ne gidanka.
Amma kai dama kana ba da magani?
To, ni ya haƙuri ka tashi. Ni ba mai magani na dai baƙo ne a gari, ba ni ma da masauki.
To haka ne. Ai ba zan bar ka ba, ban san irin taimakon da zaka mun ba da ni da al'ummar garin nan. Mu je gidanmu in baka masauki.
To, da ba dan dai ka ce ba dan masaukinka ba zan dai je saboda in tsaya in ga ka sha wannan magani. Ka yi haƙuri. Bari mu har yanzu an mai so yana taso maka. Ka cire hulanka mu gani. Cire hulanka mu gani. Mu je gidanka. Mu je gidanka.
Ma ni na ji na daina ji.
Sai ka sha wannan.
Amma kana tattare da al'ajabi, abin al'ajabi.
Muna lafiya?
Ɗan sarki?
Allah gafarta
Yanzu kake tafe?
Ai daga can zaure nake. Ban ganka ba, na ce to duk yanda aka yi kana ƙarƙashin bishiyar nan.
Ai ina nan ina ɗan taɓa lazimi.
Allah sarki.
Ƙwarai.
Wato wani abu ne Allah gafarta malam yake tafe da ni.
Na'am.
Wani ɗan matsala ne nake da shi.
Allahu akbar.
Shine na ga babu inda zan zo a magance mun shi face wajenka.
Allahu akbar.
Wato abin da yake damuna akwai ina Jamila.
Na'am, na gane ta.
Jamila wanda aka ce kai kai aiki Abubakar ya mallake ta.
Gaskiya ne, ƙwarai haka ne.
To abin da yake faruwa ala gafarta malam shine ni ma fa ina son ta, kuma ina son duk yanda za a yi a yi min aiki ya zama babu wanda take so sai ni.
Ƙwarai da gaske, dan ni ne mai aiki ya mallake ta. Don haka kai ma kana buƙatan ka mallake ta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. To, gaskiya akwai waɗansu sharuɗa idan har za ka iya, to wannan babu wani matsala za ka mallake ta sai yanda kai da ita.
To ai wannan ai babu komai, ala gafarta malam. Ba komai, insha Allah.
Mukan haukatar, ko mu gurguntar, ko mu mukantas, ko mutum ya bi duniya. Don haka in ka san za ka iya bin sharaɗin, to wannan babu matsala.
Eh to, gaskiya ne. Gaskiya ne, na amince.
Ka amince?
Na amince.
Za ka amince da sharaɗin mu?
A shirye nake na yi duk abin da kace za a yi.
Allahu akbar. Watan kai kana son ka mallake ta ne sai yanda kai da ita.
Yawwa malam. Yawwa, ai an zo gurin.
Allah sarki. To ba damuwa. In dai har ka amince sharaɗin nan, to za a yi ma aiki. Ka fahimce ni ko?
Eh, ina jin ka.
A sharaɗin shine aikin da zan ma, zan yi, kai ma za ka yi. Sharaɗin shine idan ko ni ko kai wani saɓa daga cikinmu, to mutum zai haukace. In har ka ga za ka iya.
Amma ala gafarta malam, ni ba so nake a haukatar da ita ba fa. Kawai mallakanta nake so na yi. In dai har haka ne, ni na amince. Na amince, ko me kace zan yi.
Sai ka zo da abin sadaka.